Fadhakkir, kai wa'azi, ka tunasar, ka faɗakar, in nafa'ati dhikra, in faɗakarwan zai yi amfani. Waɗansu malamai suka ce wannan in ba sharɗiyya ba ce, in ce da take zuwa da ma'anan is. Fadhakkir id nafa'ati dhikra, kai wa'azi don wa'azin zai yi amfani. Waccar ma'anan kaga tana ba da in ba zai yi ba to kar ka yi kenan. To wadda suke da wancan fahimtar sai suka ce fadhakkir in nafa'ati dhikra tana gurbinta. Haka Malam Muhammadu Aminul Shankiti ya tafi cewa kai wa'azi in zai yi amfani. To amma an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka ne saboda akwai waɗanda an riga an ɗebe mishi tsammanin da su yi imani, irin su Abu Jahalin, an riga an sanar da shi ba da su yi imani ba. Shine a Suratul Baqara ai ake cewa sawa'un alaihim.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Jayyid. Innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, sawa'un alaihim, daidai ne gare su, daidai ne a kansu, a anzartahum, kayi musu gargaɗi, am lam tundirhum, ko baka gargade su ba, la yu'minun, ba da su yi imani ba. To kaga kenan akwai waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba, suka ce to su ne Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa dhakkir in nafa'ati dhikra. Idan wa'azi ne gama gari da za a yi ma kowa, a yi ma kowa, don wa'azi zai amfanar da dukkan mu'mini. In ma wani bai ji ya amfana ba, ai mai wa'azin sai ya amfani kayansa. To amma waɗanda aka riga kalmar azaba ta tabbata a kansu, to kaga su ba za su yi imani ba, wallahu a'lam. To amma dai shaƙiyanci ya kai ƙarshe a ce har kai kana cikin waɗanda ko an yi wa'azi ba za ka yi imani ba. Ya rashin rabo ya kai rashin rabo. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce kai wa'azi don wa'azi na amfanar mu'mini. Shi ma shi wa'azi yana taɓa zuciyar wanda ya yi imani. Ko ba komai a ce mishi Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dole ya natsu ya ji abun a jikinsa in dai ya yi imani da Allah. Su ne allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, duk mu'mini sunan Allah na shigowa to sai ya taɓa zuciyarsa. Allazina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah aka eh? Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah. Allah ya ce iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta kada. Don an zo da babbar magana. Idza dhukira Allah, idan an karanta Alqur'ani. Idza dhukira Allah, idan an musu wa'azi da maganar Allah. Idza dhukira Allah, in an musu wa'azi da ayoyin Allah. Idza dhukira Allah, in an musu wa'azi da sunnar Manzon Allah. Wajilat qulubuhum, Allah ce sai zuciyarsu ta kada. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ya ce ga Allah suke dogara. To dukkan mu'mini wa'azi yakan amfani shi, amma ran da aka ce kai ka zam a maka wa'azi ko kar a ma wa'azi duk ɗaya, to rayuwa kuma ai ta gama zuwa ƙarshen lalacewa. Rayuwa ta gama zuwa ƙarshen lalacewa. Allah ya tsare mu. Allah ya ce sai ya zakaru mai yaksha, da sannu zai wa'asta, zai faɗaku, zai wa'astu mai yaksha, wadda yake tsoron Allah. Allah ya ce kai wa'azi. Wadda yake da tsoron Allah, Allah ce zai wa'astu, zai ɗauki izina. Wani wa'azi zai ji kawai Yana jin wa'azin nan kafin ya kai ƙarshen abin da yake ji, wallahi ya tuba ya gyara rayuwarsa. Sai ya zakaru man yaksha. Allah ya ce da sannu in dai ana wa'azi mai tsoron Allah, Allah ya ce zai kiyaye ya wa'astu ya zam ya ɗauki hanya. Wani shirka yake yi, idan aka yi wa'azi ya ji wa'azi sai ya daina. Wani kafirci yake yi, zai ji wa'azi ya daina. Wani bidi'a yake yi, sai ya ji wa'azi ya daina. Wani zine yake yi, in ya ji wa'azi sai ya daina. Allah ya ce ka yi wa'azi. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ka yi wa'azi, wa'azi yana amfanar da mu'mini. Sai ya zakaru man yaksha, mai tsoron Allah zai wa'astu. Saboda ka daga lokacin da kaga wa'azi ana yi ko a jikinka, to malam ka binciki kanka. Duk lokacin da ka ji ana wa'azi kai ko a jikinka, ka binciki kanka. Wani ko a social media ne, idan ka ga yayi cutting wani makta, wani ɗan bidiyo na wani malami ya sa a shafinsa, to ta shafi wani ne. Kun gani magana? Ba wai a'a a kansa ba ne, a'a wannan saƙon akwai wadda yake so ya ma martani da abin da malam ya faɗa, amma shi ba ya sa ba ne don kansa. Asali ma bai sauraron malamin, amma dai tun da ya faɗi abin da yake da interest a kai, to zai ɗauko ya saka saboda ya yi habaici da wani ma wani da wannan, amma ba don wa'astuwa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Duk wanda zai amfani wa'azi da za ka sa a shafin kai ka fi kowa amfana. Ya zam ka saka ne don kanka sai wani ya amfana. Jama'a mun fahimta? Abu na farko kanka, sai wadda zai isa zuwa gare shi. Allah ya ce to mai tsoron Allah yana wa'astuwa. Wa yatajannabu hal ashqa. Allah ya ce shaƙi maras rabo shi kuma zai nisance ta, ma'ana zai nisanci wa'azin. Zai nisanci wa'azin. Duk irin waɗannan wa'azuzzuka da kake ji ake yi a cikin anguwa da sauransu, akwai waɗanda kawai ba yadda suka iya ne, amma har lasbikan disturbing ɗinsu yake yi. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai waɗanda kiran sallah wannan da ake wallahi ba su so. Ba su so, ana damun su. Wai ta jannabu hal ashka. Wai ta jannabu hal ashka. Allah ce wa'azi da faɗakarwa maras rabo shaƙi zai nisance shi.